Wanda ake cewa ƙauyawa ne, 'yan daji ne, ba su iya rubutu da karatu ba, ina sun ka samo waɗannan bindigogi AK-47? Ina suke samo bullet bullet? In sun anshi kuɗi ɗin, ina suke kai su? Ina suka sanya da za a aje su a bankuna? Ya wake kai masu kati na network na MTN, Etisalat ko mobile ko wani abu da suke da unhwani da su? Duk waɗannan abubuwa ne, ashe akwai waɗansu waɗanda a tare da su. Saboda haka cikin hikima za a iya gano su ma waɗannan, a zauna da su, ku tuba domin zaman lahiya.
Who is the loved one? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku lale marhabin da ziyarata da kuka yi gidana da ke anan Gusau, jihar Zamfara. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka ga wannan ziyara taku da kuma al'ummar mu baki ɗaya. Kamar yadda ni faɗa, a nan Gusau nake zaune, nan gidana. A matsayina na sunana Ibrahim Wakkala Muhammad, wanda na yi zama mataimakin gwamnan jihar Zamfara tsawon shekara 8. Yanzu kuma muna tare da sabon gwamna, Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Alhamdulillahi, za mu iya cewar Zamfara ta yi suna a can baya da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai. Kuma sai aka yi wani lokaci da kuma ta yi suna da rikici, rigima, faɗace-faɗace, kashe-kashe cikin dazuzzuka, satar shanu, fashin mutane, ko in ce satar mutane don neman kuɗin fansa da sauran wasu abubuwa masu kama da irin wannan. Amma alhamdulillahi, shawarwarin da muke ta bayarwa a can baya lokacin ina mataimakin gwamna, mun yi iyakar ƙoƙarin mu a ganin cewa an samu zaman lafiya. Amma in matsaloli nan da can da ba a rasa samu ba, kuma abun ya yamuce. Alhamdulillahi, shawarwarin da muke ba wannan sabon gwamna Matawallen Maradun, yana zuwa, shine alkawalin da muka yi da shi, muna mara masa baya, muna tare da shi akan cewa farko ya yi iyakar yinsa ganin cewar an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tun ranar da aka rantsar da shi, ya mai da hankali kan ganin cewar abun nan na tsaro yana buƙatar gwamna da zai zo ya zauna, ya sa ido ga abun nan, a yi abun tare da shi, ko yana buƙatar tsarin gwamnati da za a yi amfani da ƙarhi da hikima, ba wai ƙarhi kawai ba. Saboda haka amfani da wannan hikima na kira ga cewa a zo a yi sasanci, a tattauna, a gano ina ne matsaloli suke. Sai ga shi abinda muke gani 'yan kwanakin nan, cikin wata ɗai kawai, gashi muna ganin wani canji sosai. Ga yanzu ƙauyukanmu gashi ana kai kawo tsakiyar dare da koyaushe, motoci, ba mu jin cewa an saci mutane. Haka kuma hare-hare da muke ji da can ana kaiwa a ƙauyuka, mun ji duk abun ya kwanta. Sannan su kansu waɗannan 'yan ta'adda da ke cikin daji suna ta ba da mutanen da a hannayensu suka sata suka aje hannunsu. Yanzu ana magana sun ba da da mutum 200, ana son fahimtar juna. 'Yan sa kai da 'yan bangar Fulani su ma gashi yanzu ana haɗuwa ana tattaunawa a kai, kuma jami'an tsaro sun ba da haɗin kai ga baki ɗai. Wannan ya nuna cewar duk abun da zaman lahiya da kwanciyar hankali tattauna bai yi ba, to ƙarfi da buɗe ido ba zai yi shi ba.
Ya kumulla, akwai maganar abin da ake ciki yanzu, su wace hanya ce ba ita gwamnati tare da taimakon Ubangiji take gani idan ta karkata wannan shiri zai dawwama, a koma zaman lafiya kamar inda ka faɗa da su. Akwai mahanga guda uku wataƙila da mutane suke hangowa. Ta farko ita ce mafi ƙarfi wajen yi magana a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-hikmatu dalatul mu'min aina ma wajidaha akhadha. A ita hikima wani abun ɓata ne na mumini da ya ɓata, da ya ga abun sai ɗauka wannan nasa. To ba mu sani ba ko.
A ciki za ku yi amfani da ra'ayoyin mutane, ku ji ta hanyar da ya kamata, wanda wannan shiri in an bi shi zai tabbata har zuwa kwanar da Allah Ubangiji ya hukuncin sa kan kowane bawansa. Wannan ita ce tambayar da za a yi a
Wato idan ana magana akan zaman lahiyan nan da kwanciyar hankali, aka dibi kuma tashin hankalin da ake ciki da kuma al'amarin duniya da ke kai da kawo, babu abin da ke tabbata babu zaman lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali akan tauhidi ma da kalmar shahada, saboda sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali sannan za ka ga komai ya tafi daidai. Lokacin da tashin hankali yake cikin tashin hankali, ba a samun damar hatta a yi sallah ko a yi wa'azi ko a yi wani abu mai kama da irin wannan. Mun shiga cikin irin wannan damuwar ƙwarai da gaske a can baya. Saboda haka muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu hikimar cewa ana iya tattaunawa. Abin da ni sani game da waɗannan abubuwan da suka faru a baya da rikice-rikicen da aka yi, da lokacin da kuma na jagoranci yin sulhu ɗin, abun da ni gani ya ƙara tabbatar man da cewar abubuwan nan ana buƙatar a zo a tattauna. Za a iya jawo hankalin kowa idan ana tattaunawa, za a samu zaman lahiya a ƙarshe, kuma za a warware wannan abun ba tare da wani kashe-kashe ba. Saboda dajin nan can kunsumin daji ba abu ne mai sauƙi ka ce jami'an tsaro suna iya shiga shi ba, amma waɗannan mutane su suka san dajin nan, suke iya kutsawa cikin shi. Sannan abubuwan nan da ka saurare su ka ji su, za ka ji cewa eh, abun ya kasu kashe-kashe. Akwai waɗanda yake maɓannata ne, criminals ne, barayi, sun jawo ta'addanci sun zo sun kawo. Akwai waɗanda yake ya kasance cewar ƙabilanci ne, an taɓa wani nashi, bari shi ma sai ya rama. Akwai wanda yake kuma ramuwa ce, an kashe ɗanai ko an kashe ubanai ko an kashe mata ko an kashe mijinta. Duk waɗannan abubuwan da sun ka tattaru sosai, wannan abun ya samar da wani haɗin gwiwa da ba wani haɗin gwiwa ba ne illai na ta'addanci da faɗace-faɗace a tsakanin juna. Amma da an zo an zauna an ka tattauna, za ka isko cewa da hillanin nan da a cikin daji, da bare-barin da a cikin daji, da Hausawan da a cikin birni, da 'yan sa kai da 'yan banga, kowa ya gaji da wannan ɓanna da ake yi, kowa ya gaji da wannan zubar da jini da aka yi. Sadaka ashe idan aka jawo su aka tattauna da su, za a ji kai wannan me yasa kake irin wannan, ga dalili na wannan, ga dalili na kai wannan, to kowa ya tuba. Idan aka tuba aka dawo, sai a samu tsarin da za a irin tarbiyyantar da su, rehabilitating nasu wanda sun ka shiga cikin irin wannan ɓannar. Ana nuna musu ga muhimmancin zamantakewa ta ƙwarai, ga muhimmancin yahiya da juna. A jawo malamai su zo su yi wa'azuzzuka, a jawo hakimai, sarakuna, uwayen ƙasa, duk su zo a shigo ciki a yi alƙawulla na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya shiga cikin kowa, a shiga kasuwa, a shiga masallatai, a hito juma'a, a bukukuwa tare. In Allah ya sai aka yi wannan, za ka isko cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga nan ne gwamnati sai ta shigo wajen tallafa musu, tallafa musu na cewa yanzu wani za ka isko gidanai yana da abun hawa, mota ko wani abu, an zo an anshe an ƙone. Wani yana da dukiya ta an ƙone ta, wani yana da shanu ne an sace su, wani ya yi hasarar dukiya ta an anshe ta. Gwamnati a nan sai ta zo ta gaya za ta tallafa ma kowa. Na ga irin wannan akwai da dama waɗanda ke na ɗan riƙa irin tallafa musu a wancan lokacin da ana wannan sulhun, kuma wallahi abin ya yi tasiri, ya yi amfani ƙwarai da gaske ga irin wannan. Sannan sai a shigo cikin marhalar ya za a yi wanda adda makami ya bayar da shi, saboda bai kamata ya riƙa shi ba. Saboda na daɗe ina cewa ba makami ake tsoro ba, wanda ya riƙe makami aka tsoro. Yau makami bai ɗaukar kan shi ya halba, yau bindiga ba ta halba kanta, sai wani ya ɗauke ta ya halbe ta. Ashe yanzu muna tare da 'yan sanda da sojoji cikin gari da bisa hanya, amma ba mu jin tsoron su. In ma mun gan sai mu ji natsuwa, alhali suna da bindigogi. Saboda mi? Saboda muna ganin kariyan mu suke yi. Amma yau gidajenmu ko gonakinmu ko bisa titunanmu, da mun ga 'yan bindiga daɗi da bindigogi, kowa hankalin shi tashi zai yi. Saboda mi? Saboda suna son su halbe mu ne. Ashe kenan ba bindiga ake tsoro ba, wanda ya riƙa bindiga ake tsoro. Idan shi wanda ya riƙa bindiga zuciyar shi ta gyaru, aka jawo hankali ne zama na ƙwarai, to da kanshi zai gano bindiga ba ta da amfani gare, zai zo ya bayar da ita domin ya zauna lahiya. To da wannan suka isko kowa an koma tare, yan uwan juna, ana auratayya tare. Yanzu ƙasar nan tamu ta Zamfara, ina faɗi ko da yaushe abu uku Na farko, babu gidan da zaka isko ko wani wanda zaka isko ɗan asalin Zamfara wanda ke bai da hulɗa, in Bahaushe ne da Hillani, in Bahillace ne da Hausawa. Ashe kenan akwai yan uwantaka tsakanin juna. Abu na biyu kuma, da yawa Hillanin nan da ake cewa cikin daji sun riƙa bindigogi, wallahi da dama daga cikin su ko Hillanci ba su iya ba. In ka yi musu magana da Hillanci ba su ma iya ta ba, sai dai su yi da Hausa. Sannan uku, ba Hillani ɗaya ba ne, akwai Hausawa cikinsu, akwai Bare Bari cikinsu, akwai da mai kama da irin wannan. Ashe duk wannan abu cakuɗe ɗaya ne ya ce wanda yake in aka kwantar da hankali, aka bi hikimomi, za a gyara wannan abu da ikon Allah cikin nasara, cikin jin daɗi, cikin walwala. Sai dai kamar da nake cewa, bayan an san makaman ko kuma lokacin an san makaman ko lokacin da ake wannan sulhu, ba abu ne da za a fito ana faɗan mutane ba, amma akwai buƙatar a gano dukka waɗannan da suka riƙe bindiga babu ɗayansu wanda ke ƙera bindiga. Kuma ba wai Zamfara ba, za ka cewa duk Najeriya ba mu da wani wuri da ake ƙera AK-47 ko bullet ɗinta. Dole kenan akwai wasu masu kawo musu, akwai masu sayan musu da su. Wanda ake cewa ƙauyawa ne, 'yan daji ne, ba su iya rubutu da karatu ba, ina sun ka samo waɗannan bindigogi AK-47? Ina suke samo bullet bullet? In sun anshi kuɗi ɗin, ina suke kai su? Ina suka sanya da za a aje su a bankuna? Ya wake kai masu kati na network na MTN, Etisalat ko mobile ko wani abu da suke da unhwani da su? Duk waɗannan abubuwa ne, ashe akwai waɗansu waɗanda a tare da su. Saboda haka cikin hikima za a iya gano su ma waɗannan, a zauna da su, ku tuba domin zaman lahiya ake so. In ba su tuba, a sai da za a ɗauka mataki a kansu. To duk wannan aiki idan gwamnati ta yi shi, bi iznillahi ta'ala za a samu zaman lahiya. Sannan babban abu shine yawan addu'a. Da addu'a ake kai ƙarshen komi in Allah ya yarda. Na daɗe ina addu'a da cewa duk wani mai hannu cikin wannan abu, Allah ya isa muna gare shi, Allah kuma ya tona asirinsa. Kuma muna godiya ga Allah, irin wannan abu gashi nan yanzu Allah ta'ala yana ta karɓa addu'o'inmu, yana tafi kai da gaskiya, kuma yana ƙara kariyar abubuwan, ana ƙara fahimtar juna don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah. So abin da zan iya cewa game da ita wannan gwamnati ta Muhammadu Bello Matawalle Maradun, gaskiya ina jinjina mashi kuma ina ƙare mishi addu'a. Allah ya sani, cikin sujadata, cikin zamana, cikin addu'o'ina ina mashi addu'a Allah ya bashi ikon cin nasara a samu zaman lafiya nan da kwanciyar hankali. Sani na da Bello Matawalle, mutum ne mai jajircewa, abokina ne wanda muka tashi tare, muka tsaya tare, muka yi kwamishinoni tare, muka fara siyasa tare, kuma har yanzu muke siyasa tare. Saboda haka gaskiya duk abin da zai ƙarfafa mashi ya ga ya samu cin nasara ga wannan aiki na ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, zan mara mashi baya, zan tsaya tare da shi, zan ƙarfafa mashi, kuma zan tabbatar da ya samu nasara in Allah yarda. Samu a ceci rayuwar al'umma ba abin da fita daɗi. Ina faɗi mu mutane, na yi mataimakin gwamna shekara 8, amma akwai abun daga rayuwata na ji daɗin shi, daɗin da ban taɓa jin irinsa ba, kuma nike fatar Allah subhanahu ta'ala ya karɓe shi gare ni har a gaban Allah na tashin kiyama. Shine ranar da cikin wannan sulhu da ake yi wannan lokaci ina mataimakin gwamna, ni ceto mutum 42 daga hannun waɗanda za su kashe su cikin sulhu da kwanciyar hankali, har aka kawo min su gida lami lahiya. Ni gansu suna jin daɗi, suna runguma ta, suna murna, suna kuka don jin daɗi, 'yan uwansu suna jin daɗi. Ni ce ina fatar albarkacin ceton rayuwar ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci tawa, ya kare ni daga sharrin duk mai mani sharri. To tun wannan lokaci kuma nake ganin nasara da wannan addu'a da nan ma Allah subhanahu wa ta'ala.